Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi. Amma ban bayyana ba. Ya shige ni.
Mu je mu zauna, mu yi magana.
So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi.
Ɗantala, a ina ka samu wa'annan maƙudan kuɗin haka?
Kamar ya a ina na samu? Wai kai ya Kabiru, me yasa kake ma haka? Duk ba dama ka gani da a kuɗi sai ka dinga tambaya ta wai ina na samu.
To sana'a kake da ita? Baka da fa kwakwaran sana'a, sai dai ka shiga ka fita, kai wanka ka tafi majalisa. Ba zan tambaye ka ina ka samu wannan kuɗin ba?
Gaskiya ya Kabiru, abin da kake min bana so. Shikenan ba dama kai ka dan ganni da abu kawai shikenan sai ka dan dinga dora min zargi. Ni ba gaskiya bana son irin wannan abu gaskiya. Ina me kake nufi da ni?
Yanzu a matsayinka na ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai, ban isa in gaya ma gaskiya ba kenan?
To shikenan kuma dan uwar mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya sai aka ce lalle sai ka dinga dora min zargi, kana zargi na da wani abu, me kake nufi? Shikenan ni ban da wata hanya da zan samu kuɗi sai hanyar da kake nufi?
Haka ne. To na rantsi da Allah ba za ka bar wajen nan ba sai ka gaya min gaskiyar inda ka samu wannan kuɗin. Idan kuma ba haka ba, wallahi sai ne mummunan ɓata maka rai.
Gaskiya ni ya Kabiru bana son irin abin da kake nufi gaskiya.
Babu inda za ka je fa. Wai nufin ka tafiya za ka yi baka gaya min inda ka ɗauki wannan kuɗin. Au, ƙarfin ka ya kawo sai fa na. Ha! Wato ɗan tala, kai ma ƙarfin ka ya kawo kenan? Har ka fara shiga ka ɗauko kuɗi? Gaskiya ne. Allah ya shirye ka. Amma sai na san inda na bi, na san gaskiya inda ka ɗauko wannan kuɗin. Wallahi ba zan ƙyale ka ba. Za ka zo gida ka same ni.
Amma ban bayyana ba.
A'a, kin ga dakata Zara. Na san abin da kike so ki faɗa. Kuma ni ma shine dalilin da yasa na biyo ki har muka zo nan wurin. Zara, a lokacin da na je birni, a birni.
Dama sai da na gaya ma cewar in dai muka zo wajen nan sai mun same shi. Ka gani? Muna can muna ta neman shi, ashe yana nan yana ta tsinkar fure tare da mutuniyar.
Gaskiya ne. Aliko na Zara.
To wai ya aka yi ne, Sale, Habu?
Kai muke ta nema, mun zaga ko ina, ashe kana nan kuna ta tsinkar fure da mutuniyar. Zo ka ji dan Allah.
Ah, ina za mu je?
Taso ka je mana. Kai dai matsalar, taso kai dai mu ci.
Ka zo wani ana kiran ka.
Ina za mu
So mana ka ji.
Taso dan Allah, taso ka ji.
Kin ga Zara.
Zo ka ji mana.
Je kawai ki ɗebo ruwan, kin gane? Zan zo gida in
Kana ji? Ai na je gida ba ka nan.
Raba ni da wasu ya sa ku
Ran nan da ka shaƙe gaba.
Kalu, wannan wace irin hamma ce haka? Kana ƙoƙarin haɗiye ni.
Ka dai bari kawai.
Ka gani nan tun safe ban karya ba, ba komai a cikin nan na. Kashi garin yayi tsit, babu wani wanda ya wasa rere, bare mu ma mu samu.
A ni ma da kake gina ɗin nan, tun karyawar safe da na samu wani ɗan ririta, ban samu wani abu ya faɗa cikina ba.
Ya za mu haka za mu yi haƙuri. Mu jira mutumin ya zo, mu ga shi da me zai zo mana.
Na san ku baya zuwan banza.
Mu jira zuwansa.
Ai ka san shi ba a rasa motsi a gunsa.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi.
Bari mu ga ɗan tala ya zo shi dai. A'a. Kafin ƙarasa magana. Na zauna zauna zauna.
Dan halak.
Na zauna. Ungulu ba kya jiyo banza. Ungulu ba kya jiyo banza. Ai muna nan muna cigiyar ka.
Ɗan tala. Ai ga guri nan ka zauna kawai.
Ai yanzu muke zancen ka ɗan tala. Na san zai wahala ka jefa fatsarka ba kai mana babban kamu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ta samu kenan.
Dan na shiga gida na tarar sun yi wasarere na yi wuri-wuri.
A zuciya ke ce silar sankin ji,
Ko na kama ƙaton ki. Har ma yaya Kabiru kaga muka haɗu da shi a nan kan kwana ya riƙe.
ke za ki tausaya.
Lalle yana min zargi na, ka san shi da zargi.
Ki tallafa a guri na ki bani agaji.
Yana yawan ɗora min zargi. Da ƙyar na ƙwato daga hannunsa na kuɓuto ne wannan.
Ai ɗan tala, kaga wannan yayan naka? Mugun ɗan sa ido ne. Ɗan sa ido ne ba dan ɗaki ɗaya kuke da shi ba. Kai, wannan Kabirin fa munafiki ne fa. Munafiki ne.
Ai munafikin ne ma.
Yanzu mu ga giwar da ka kawo.
Bari ka ga abin da
Ban ba
A ɗan tala.
Me hakan? Sai ka ce baka da wayo.
Kaga in ka fito da naman nan a nan akwai matsala, za a samu matsala. Ya kamata mu je mu samu guri mu ɗan sakaya. Ko ba haka ba, saboda nan jama'a suna gigiftawa.
gaskiya ne.
Za mu zagaya.
Dan ni ma tsoron yaya Kabiru nake.
Maza. Isa.
Aliyu, sai Aliyu manya. Eh, Aliyu manya. Yanzu karanta baka kwana biyu baka kwashi irin wannan abin nan tuwo ba.
Tuwon baba gaskiya.
Ko a can makarantar mu ana muku ne?
A gaskiya daɗi ba irin wannan ba baba.
Allah sarki ne. Allah sarki. Bismillah. Ai Aliyu, ta kamata ka ci abincin nan sosai. Bismillah. Saboda kai an kwana biyu ba karo da irin tuwon nan namu na karkara ba.
Gaskiya.
Eh, ta kamata mu tun da dai Allah mun tuba, yanzu mata aka nake yi saboda me? Saboda abincin mutum shi shi kadai in kana ci ba za ka ji daɗi ba.
Yi wallahi baba.
Mai gida. Sannun ku.
Yawwa.
Aliyu, mai gida, ga ruwa fa.
Eh, to daman ni alhamdulillah ma. Daman ni na haɗa. Eh, na ƙoshi. Ai hakan ma saboda ka san ku a ɗan inga ɗan abin ɗin kare muku kewa shi yasa an ba dan hakan ba ma ai ba zan yaje ka zan kai abin ɗin ka kai kaɗai.
Allah sarki.
To ai ba zai ji daɗin ci shi kaɗai ba, ko za ka ji daɗin cin tuwon kai kaɗai?
A ai na abin ɗin ai na kama mai. Na kama mai.
To shi kenan. Sannun ku.
Yawwa.
Madalla. An ina Aliyu?
Gani baba.
Har da dai baka ƙara tunda dai baka ƙarasa ba. Amma ina son za mu yi wani wata magana da kai. Yawwa, saboda ita na kwana a cikin zuciyata.
Allah sarki.
An Aliyu,
Na'am.
do Allah do Annabi, menene a yanzu menene babban burinka? Tun da dai Allah ya nufe ka kayi makarantar nan a birni, kuma har Allah ya sa ka gama, idan Ubangiji ya sa ka samu dama ka samu aikin yi.
Gaskiya ne baba. To dama ni alhamdulillahi tun da yanzu na gama makaranta ba ni da burin da ya wuce in samu aiki, kuma in na samu aikin in dawo nan garinmu a turo ni in yi aikina a nan.
Kai alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Wannan shine burina.
Na ji daɗi Aliyu. Allah ma albarka wallahi. Na ji daɗin wannan maganar taka.
Amin.
Na ji daɗin wannan maganar taka.
Aliyu, Aliyu,
Na'am baba.
ai ba dan Allah ya sa na san ka ba Aliyu. Sai ya ce anya ba duba kake ba kuwa? Dan da Allah zai sa da a ce ana farke zuciyar mutum ka farke ka zuciya ta za ka ga da ni da kai aqidan mu ta zo ɗaya.
Haka ne.
Kuma yaron nan abin da nake ne mamaki kamar ya san me gari ya kira mu A fada. Ya yi mana wannan jawabin cewar duk yaron da ya taso a karkarar nan har Allah ya sa ya samu damar da zai tafi birni ije i karatu, i dawo, har in ya samu aiki to i tabbata zai kula da karkararsa. To kuma sai gashi da kanka Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufe ka yanke hukuncin ma kai mai ɗungurungun kake son za ka yi.
Ai baba, ai ina da kishi, ba ni da burin da ya wuce a ce na dawo nan, kuma duk ɗan halak ai ba zai ƙi tushensa ba.
Gaskiya ne.
Allah na tuba Aliyu. Yanzu rayuwa ta riga ta lalace. Mutane ne suka saki damar su suka mamanta da mahaifar tasu. Mutum sai ya samu dama a duniyar nan sai ya tafi can wata uwa duniya ije i gina ta iraya ta, amma nan mahaifar tashi ba zai tsaya ya kula da ita ba.
Gaskiya ne.
Shi ne ake sai daga baya idan Allah ya sa rayuwa ta halinta, mutum damar ta ƙwace sai kuma ka ga ya dawo ina wani lalagefa ina so sa ƙeya ta bakin Hausawa da suke cewa ka sai da akuyar ka ta da ta inga ce maka danga. To fa haka fa lamarin yake.
Haka ne mai gida. Haka ne.
Sai dai tunda dai Allah ya nufe mu, tunda mu muna da hankali da tunani, naka ba zai abin nan lalace ka ƙi naka ba. Haka za mu dawo mu rungumi mutum mu zauna lafiya tunda mun san rayuwa ce. Ita damar rayuwa idan kana gaya wa mutum gaskiya, ka kuma gaya ma mutum gaskiya, kaga ba ta taka yake ba. Har dai ku a zamanin naku za ka samu mutum kan gaya maka sai an ka cewa ka sa masa idanu. Eh to ita duniyar ita ce take sa maka ido.
Dama.
Duniya take sa maka ido, za ta koya maka hankali. To amma alhamdulillah. Alhamdulillah Aliyu.
Gaskiya ne mai gida, ka ga yana cin abinci ka ɗauko masa magana, ka ga ka hana shi ya ci abinci yaron nan.
To ai Allah sarki. Allah sarki.
Ka ci.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo.
Dole ki ce haka mana.
Tun ci gari gama kin zama babban kobo.
Gaskiya ni sai an canja mu.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau?
Mai gida.
Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
A yayin da duniya ta zama mahutar bayi, wasu na inuwa, wasu ko na rana. Lokacin duniya ta yi wasu ɗaurin daimon minti, ta ɗaure sama ta ɗaure ƙasa, babu mafita sai dai Allah. Ho labarin miji da mata mai cike da sarƙaƙƙen rayuwa, wadda ta ƙunshi cikumar ɗa da kaka na kayi. Sun kasance masoyan juna a tsawon lokuta na zamantakewar aure. Sai dai kash, lamarin duniya ya gifta tsakaninsu.
Wannan abin duk da ake da haɗin bakin ki.
Kaga da Allah dakata malam. Taimaka maka ne na je na kai ka saboda ka samu aiki ko?
Wani za a haka?
Me yake da maka ko ka sha wani abu ne ban sani ba?
A ƙoƙarinsa na sama kansa mafita domin samun dawwammamiyar rayuwar farin ciki ta zaman aure, ya rasa aikinsa, ita ko matarsa na faɗi tashi don ganin ta kama hannunsa zuwa ga tudun na tsira wajen samun aikin da za su ci gaba da sharafin rayuwarsu ta duniya.
An rufe bankin mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Amma gaskiya kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin zaki faɗi wannan magana ba.
Sai dai hakan nata ya ci karo da tsitsige yayin da wani masahurin attajiri ya nemi fansar igiyar auren nata akan ho. Shin Silalla ka iya fansar farashin soyayya? Shin wannan mata za ta amince domin cefanar da farashin soyayyar mijinta?
Abokina, a bawar abin da
Ka sake ni?
Wai da kanki kike magana wai furcin wai in sake ki?
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake, da tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi.
Ko kuwa shi mijin zai amince ya karɓi waɗannan zunzurutun kuɗi wajen fansar da igiyar aurensa ga wancan attajiri? Turƙa shi. Za mu dinga ɗora muku wannan shahararren shiri na a YouTube channel ɗin mai suna Sanka Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun fara ɗora wannan shiri na.